Assalamu alaikum jama'a, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin littafin Namijin Gaske, littafi na uku, wanda ni Shirahi Usman na rubuta kuma nake karanto muku a nan tashar Bikira Online. Fatan za a yi mana subscribe sannan a danna alaman ƙararrawa domin samun dukkan littattafanmu idan muka ɗora. Za mu ci gaba da ganin da muka tsaya a shirin da ya gabata. Babu zato babu tsammani, ‘yan fashin nan suka ga Sarki Humais ya yi fitar ɓotu daga cikin ramin nan, da fitarsa ya afka ma ‘yan fashin da masifaffen yaƙi, inda ya riga sauke masu ruwan masifa yana aika su lahira. A nan fa Sarki Humais ya buɗe kasuwar rayuka ya da kulle cinikin mutuwa, shi ma Zabbagu ba a barsa a baya ba, ganin irin kisan kiyashin da Humais ke yi, sai ƙwarin gwiwarsa ta daɗu bisa kan nada, ya buɗe baki ya kurara uban ihu, shi ma ya afka ma jibga-jibgan ‘yan fashin nan da naushi, gami da bugu haɗe da mangari. Duk da Zabbago yakan ji masifaffen zafi a hannunsa a duk sa'in da ya naushe su, amma hakan baya sanyawa ya daina naushin nasu. Kai da dai ya ga tamkar ɓata wa kansa lokaci yake, kawai sai ya daka tsalle ya ci gaba da ɗira a saman ‘yan fashin nan yana murɗe kawunansu. Sarki Humesco naushi guda yake wa ƙato ya faɗi ƙasa matacce. Bayan shuɗewar daƙiƙu kaɗan sai filin yaƙin ya shiru tamkar an yi girgizan ƙasa an tsagaita. Duk inda mutum ya kai ga dubansa bil'adama ne fululu a mace. Gefe guda ga Sarki Humais nan da sarkin yaƙi Zabbago a tsaye suna nishi, daga bayansu kuma tarin tsirarin dakarunsu ne da suka tsira. Sai a sannan boka Kamsu Sulajan ya bayyana. Sarki Humais ya ba da umarni a kafa sansani a dajin Burkum don a huta. Kashe gari tun da duku-duku runduna ta tashi aka nausa gaba. Wannan shine abin da ya faru ga Sarki Humais a yayin tafiyarsa zuwa tsibirin Bahar Jallus don ɗauko kambun tsafin Sarki Lu'umanu. A sanda tsohon Huzaifa da Mahaisin suka iso bakin ƙofar birnin Nurul Islam, dakarun da ke baiwa ƙofar tsaro suka gabato gare su. Shugaban dakarun ya tsuguna har ƙasa ya gaida tsohon Huzaifa sannan ya ce, "Ya dattijo, yayin da zaka fice daga gari kai kaɗai ka fita. Amma kuma yanzu da ka dawo mun ga ka dawo da baƙon fuska, shin waye shi, ko dai shi ma ya amshi addinin musulunci ne?" Lokaci guda shugaban dakarun ya jero wa tsohon Huzaifa tambayoyin nan. A nutse tsohon Huzaifa ya masa bayanin lamarin Mahaisin na daga ceto rayuwarsa da ya yi gami da amsar musuluncinsa. Gaba ɗayan dakarun ƙofar suka kamu da farin ciki jin cewa Mahaisin ya amshi addinin musulunci, cikin gaggawa suka buɗe masa ƙofar garin. Mahaisin ya tsinci kansa a birnin Nurul Islam, duk inda suka bi jama'a kawai yake gani, yana mai mamakin yanayin shigan mutanen birnin. Gaba ɗayan matayen birnin suna sanye ne da dogayen kaya har ƙasa, sannan sun rufe gashin kawunansu da mayafi, iya fuskokinsu kaɗai ake hange. Mazaje kuwa manyan kaya suke sanye da su da gungume mai rawani. Gaba ɗaya rayuwar Mahaisin a daji ya yi tun daga yarantansa har kawo izuwa girmansa, bai taɓa shiga cikin mutane ba, sai yanzu da ya shigo birnin Nurul Islam. Tsoho Huzaifa ya ja su zuwa rumfar sai da abinci suka zazzauna, aka kawo masu abinci. Bayan sun ci sun sha kenan, suna shirin tashi su isa gidan tsoho Huzaifa, sai gani suka yi sama ta yi baƙi ƙirin, hadari ya gangamo. Take aka fara kwanta mawalƙiya, dukkan jama'ar garin suka tsaida harkokinsu suna duban samaniya cikin tashin hankali. Wasu daga cikin suka fara addu'a suna neman kariyar Allah. Ana cikin wannan hali ne sai suka ji an babbake dariyar keta daga sama. Aka ɗau lokaci ƙanƙani ana babbake dariyar kafin a tsagaita. Muryar ta gama dariyar ta ce, "Ya kai Mahaisin, kai sani tun daga lokacin da ka kashe mana damusar da muke bautawa, rayuwarka gami da jininka ya halalta a gare mu. Lallai ni boka Abu Zulmu ina mai rantsuwa da abin bauta na sai na ga bayanka." Muryar na zuwa nan a batunta ta ɗauke dip, sannan wasu irin tika-tikan dodanni suka riƙa saukowa daga sama kamar yayyafin ruwa. Jama'ar birnin Nurul Islam suka ruɗe suka fara gudun ceton rayukansu. Cikin ƙanƙanin lokaci birnin ya cika da ihu gami da ibace-ibacen jama'a. Dodannin nan da adadinsu ya kai 300 suka yi gurnani, ƙarar gurnanin nasu ya cika birnin Nurul Islam. Mahaisin da ke zaune a rumfar abinci yana kallon duk abin da ke faruwa, ya miƙe ya dubi tsohon Huzaifa ya ce da shi, "Ka samu wuri ka ɓuya, ba zan je mu ta ƙare ko Allah zai sa na hallaka tsinannen bokan nan." Yana ga faɗin hakan ya zaro al'amudinsa da kwiɓin cinyarsa ya falfala a guje yana mai kurara sakaran kururuwa.
Da dodannin nan suka gansa tafe, sai su ma suka afka mai, nan fa aka rugunsume da masifaffen yaƙi mai taken ko a mutu ko a yi rai. Mahaisin sai ya gargarar dodannin nan yake tamkar kura a tsakiyar kaji, duk inda ya sa gaba sai dai kaga dodanni na faɗuwa ƙasa matattu. Baƙin jinin dodannin sai mulala yake tamkar babban teku ce ta ɓalle. Oho, hakika masu iya magana sun yi gaskiya. Ai ba a fi sa'a ɗaya ba Mahaisin ya aika gaba ɗayan dodannin nan zuwa lahira. ‘Yan tsirarin jama'ar gari da basu gudu ba suka laɓe suna kallon irin masifar da Mahaisin ya idda saukan dodannin nan, sai suka cika da al'ajabi, suna ayyanawa a ransu, anya Mahaisin ba aljani bane kuwa, don kuwa jarumtarsa ta wuce iyaka. Mahaisin na shirin juyawa ya koma wurin da ya bar tsoho Huzaifa kenan, sai ga dakarun birnin Nurul Islam nan sun ƙaraso. Shugaban dakarun da ya kasance shine sarkin yaƙin birnin mai suna Ammaru ibn Ammara, ya duba ga tarin gawarwakin dodannin nan da kuma Mahaisin da ke tsaye a gabansa, hannunsa riƙe da al'amudin baƙin ƙarfe mai mulmulallen kai. Cikin mamaki ya buɗi baki ya ce, "Kai samari, shin wane ne kai? Sannan ya aka yi ka shigo wannan birni namu mai cike da salama, har dodannin nan suka biyo ka?" Mahaisin ya ce, "Suna na Mahaisin, kuma ni ma na kasance musulmi kamar ku. Na amshi musulunci na a wurin wancan dattijan." Ya nuna tsoho Huzaifa, sannan ya ci gaba da cewa, "A yayin tafiya na zuwa birnin Tehran, na haɗu da shi, sannan hanya ce ta raɗo da ni ta birnin nan, inda wani tsinannen boka mai suna Abu Zulmu ya aikata tsafi ya samar wa dodannin nan ƙofa zuwa cikin wannan birni don su halaka ni." Ammaru ibn Ammara ya sake ƙare wa dodannin nan kallo, sannan ya ce, "Muna yi maka lale marhabin da zuwa birnin Nurul Islam samari, yanzu sai ka biyo ni na kai ka ga sarkinmu, kai masa bayanin wannan al'amari." Sarkin yaƙi Ammaru na rufe baki, wanda kare ya gabato gaban Mahaisin, ya masa inkiya da ya hau bayan dokinsa. Babu musu, Mahaisin ya ɗare bayan dokin suka nufi fadar sarki Ubayyu. Fadar sarki Ubayyu ma kekiya ce da aka sana'anta ta da dutsen murjani, aka yi daban ƙasan da lu'ulu'u, hatta ƙofar fadar ma da tagulla aka sana'anta ta. Da isowar su fadar, sai Mahaisin ya zama ɗan ƙauye, ya kasance sai kalle-kallen irin ƙawar da aka yi wa fadar yake. Sarki Ubayyu ya tambayi Mahaisin cikakken labarinsa. Mahaisin ya gaya masa labarinsa duka, tun daga cin amana da sarki Humais ya yi wa mahaifinsa, da kuma fitowarsa gida da ya yi don ɗaukan fassa game da kawar da baƙin mulkin sarki Humais. Yayin da sarki Ubayyu ya idda sauraron labarin jarumi Mahaisin, sai ya dube shi ya ce, "Mahaisin, mun ji daɗin kasancewarka musulmi kuma mai son kawar da mulkin zalunci a ban ƙasa. Kai sani shekarun da suka gabata mun yaƙi juna ni da sarki Humais, inda a ƙarshe muka yi ragas. Dole mu muka haƙura da yaƙin, sai dai na samu saƙo daga ƴan leƙen asiri na kwanan nan cewa sarki Humais ya ɗebi dakaru masu matuƙar yawa ya nufi tsibirin da ke kogin Jallus, wato tsibirin Bahar Jallus, don ɗauko kambun tsafin nan na wani haɗabibin sarki mai suna Lu'umanu. Shi dai sarki Lu'umanu, tarihi ya nuna tun da aka kafa birnin Tehran ba a taɓa yin azzalumin sarki kuma haɗabibi kamar sa ba. An ce a lokacin da yake a kan sharafinsa har kashe shi aka yi, amma ya ƙi mutuwa, sai daga baya wani ma'abocin addinin musulunci ya kashe shi har lahira. Saboda haka faɗan nan ba taka bace kai kaɗai, yaƙi ce da ta shafi duk wani mai muradin ganin an kawar da mulkin zalunci a ban ƙasa. A saboda haka zan so ka zauna a nan birnin nawa har da sarki Humais zai dawo daga can tsibirin Bahar Jallus, sai mu yi gagarumin shiri mu tunkare shi mu kawar da shi." Mahaisin ya aminta da shawarar sarki Ubayyu, wani dakare ya shige da shi gidan sarautar birnin Nurul Islam, ya kai sa ɓangaren da ake saukan manyan baƙi. Washe gari Mahaisin ya fito yana zazzagaye gidan sarautar yana kashe ƙwarƙwatan idanuwansa. Yana cikin zagayawan ne da iso wani keɓantaccen wuri da aka tanada na musamman don sarki Ubayyu ya riƙa baiwa kansa horon yaƙi. Yana isowa filin, itar da wasu jibga-jibgan dakaru su biyar babu riguna a jikinsu sai guntun wando iya gwiwa. Mahaisin ya ƙara kusanto filin, inda ya ga ashe jibga-jibgan dakarun nan sun saka sarki Ubayyu ne a tsakiya, suna masu shirin yi masa tsiban mahaukaciya. Sarki Ubayyu da ke sanye da taguwa na fatar dabba da wando iya gwiwa, ya yi wa dakarun alama da hannunsa da su shigo. Wani ƙato daga cikinsu ya yi gunji ya bugi ƙasa da ƙafarsa, sannan ya shige wa sarki Ubayyu da nufin ya ɗaga shi sama ya tika da ƙasa. Yana zuwa sarki Ubayyu ya kauce wa wabtar da ya kawo masa, a sannan wani ƙaton shi ma ya kawo masa raruma. Cikin salon bajinta ya sunkuya ya bi ta ƙasar ƙafafuwar ƙaton, Cikin zafin nama ya juyo, ya yi wa ƙaton ɓarin mahaukaciya ya tika da ƙasa. Ƙaton ya ɗan da ihu ya ciro turmutsutsu a ƙasa. Ragowar ƙattun suka afka ma Sarki Ubayyu da duka, nan fa suka fara kai masa wafta gami da raruma, da niyyar su yi masa kayan da ba zai miƙe ba. Shi kuwa Ubayyu sai ya kasance yana mai zilliya gami da kaucewa duk waftar da suka kawo masa. Ana cikin hakan ne wani ƙato ya nasarar damƙar Sarki Ubayyu ta baya, nan fa ya fara ƙoƙarin ɗaga shi, amma abu ya faskara. Da shauran ƙattun suka ga haka, sai suka taru gaba ɗayansu don su ɗaga Sarki Ubayyu su tika da ƙasa, amma suka kasa. Sarki Ubayyu ya ga haka sai ya yi murmushi, sannan ya yi yunƙuri duk ya waɗar da su a ƙasa sai ya gada miƙewa. Dama a ƙa'idar kokuwa kenan, duk wanda ya je ƙasa kuma ya gada miƙewa ya faɗi. Sarki Ubayyu na gamawa da ƙartin nan sai Muhaisin ya ga wata kyakkyawar budurwa ta iso gaban Sarki Ubayyu tana yi masa jinjina. Lokaci guda Muhaisin ya ji wani abu ya soke shi a zuciya, ya kasa gane ko menene, jiki babu ƙarfi, ya ƙarasa inda suke tsaye, ya yi masa sallama, sannan ya yi wa Sarki Ubayyu jinjina. Ubayyu ya yi murmushi ya ce, "Muhaisin, ga ‘'yata Gimbiya Zahara." Ya juyo wurin Zahara ya ce da ita, "Muhaisin kenan, gwarzon jarumin da ya baro mahaifiyarsa don isa birnin Tehran ya yaƙi azzalumin Sarki Humais." Muhaisin ya dubi Gimbiya Zahara ya mata sallama ta amsa masa, ya jiyo da dubansa kan Sarki Ubayyu, ya buɗi baki da niyyar yi masa magana kenan, kwatsam sai ga wasu jibga-jibgan jemagu biyu suka bayyana, girman kowane jemage ya kai na doki. Da bayyana su, ɗaya ya suri Gimbiya Zahara, ɗayan kuma ya suri Muhaisin, suka ɓace ɓat, tamkar ba su taɓa wanzuwa ba. Hankalin Sarki Ubayyu ya tashi, ya kwarara ihu yana mai baƙin cikin aukuwar wannan lamari. To jama'a, a nan za mu dakata a cikin littafin Namijin Gaske, littafi na uku, wanda ni Shirai Usman ke karanto maku a nan tashar Kira Online. Kada a manta a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin samun dukkan shirye-shiryenmu idan muka dora. Mun bakku lafiya.